Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya alkawarta wa 'yan Najeriya cewar zai dawo da tallafin man fetur matuƙar aka zaɓe shi a shekara ta 2027.
Ni ban yi musu ga wannan cire tallafi ba, amma ina kuɗin su? Ai kuɗaɗen da aka samu an yi maganin talauci, an yi maganin rashin karanta da sauran, amma ina kuɗaɗen? Ai sace su ake yi. Zan mayar, duk wani wanda ya sace kuɗi zai mayar.
Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta yi martani akan kalaman na Atiku Abubakar, wanda ta ce ba ta yi mamakin jin irin waɗannan maganganu daga wurinsa ba.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a sabon shiga ba ne a siyasa. Ya yi mulkin nan a baya kuma ya yi takara a wata jam'iyya da jam'iyyar mu ta APC muka kada su. Ba abin mamaki ba ne idan yana suka game da abubuwan da jam'iyyar APC ke mulki.
Ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha a ƙaramar hukumar Minjibir ya ce akwai kuskure ga 'yan Najeriya matuƙar suka sake zaɓar wata jam'iyyar da ba NDC ba.
Kaga ya zama wajibi mutane su karatun ta nutsu, domin babu wanda zai iya canja musu abu sai su sun canja da kansu. Wannan shine ƙwarin gwiwa muke da kyakkyawan zato gwamnatin nan tun daga sama har zuwa ƙasa, in Allah yadda mutanen Najeriya yanda suke jin waɗannan raɗaɗi za su canja.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa na wannan lokaci. Adamu Suleiman Muhammad ke maka sallama a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Dan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyyar APC Alhaji Atiku Abubakar ya soki matakin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan batun cire tallafin man fetur. Alhaji Atiku Abubakar ya ce zuwa yanzu babu wani alfanu ga 'yan Najeriya suka samu sanadiyar cire tallafin na man fetur, musamman ma ganin yadda ake samun karuwar tsadar rayuwa, ƙarin samun matalauta da suke daɗa karuwa a ƙasar. Ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar ADC ya ƙara da cewa lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur ɗin ya goyi bayansa, amma a halin yanzu babu wanda zai iya gaya maka tasirin cirewar da ya iya haifarwa. Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara da cewa zai dawo da tallafin man fetur ɗin matuƙar 'yan Najeriya suka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a kakar zaɓe ta 2027.
Ni ban yi musu ga wannan cire tallafi ba, amma ina kuɗin suka, ina suke? Ai kuɗaɗen da aka samu an yi maganin talauci, an yi maganin rashin zuwa makaranta da sauransu, amma ina kuɗaɗen? Ai sace su ake yi.
To wataƙila kai nasara za ka mayar?
Zan mayar, kuma duk wani wanda ya sace kuɗi zai mayar.
Idan ka dawo da tallafi na man fetur misali, sai za ka dawo da shi ne saboda mutane su samu sauƙi, ko kuma a ce ai ƙasar wai za ta rasa riba, ba haka suke cewa ba?
Ai babban abu shine an cire tallafi, ina an cire ko to ina kuɗaɗen suke? Ba mu san inda suke ba. An yi amfani da kuɗaɗen don samun ci gaba kan tsaro, harkar makaranta, rashin aikin yi da matasa, to sai mu ce eh.
To kai ka taɓa tunanin inda ka cire tallafi za ka iya cire tallafi kuma kai aikin nan da su?
Kwarai da gaske.
Yanayin zaɓe a ƙasa, wasu za ka ga da yawa za ka ji sun yi magana. To ai ko da jam'iyyar adawa kamar ta su shi Alhaji Atiku Abubakar tana magoya baya da sauransu, to waɗanda fa suke sama murɗa zaɓe tashin hankali ne wai.
Ba wani tashin hankali, me yana su sun murna na Osun? Na je Osun, mutane suka fito zuntu kuma suka tsaya suka yi zaɓe kuma suka kare su.
Kana nufin kana son a yi haka kai?
Haka nake so, haka ya kamata ai a yi.
To amma ya mutanen Osun ba su zaɓi jam'iyyar ADC ba?
Eh, domin sabuwar jam'iyya ce.
To kenan sabuwar jam'iyya da ta ci zaɓe a can ya ƙara muku ƙwarin gwiwa ne ko ko ya ba?
A mu da dai an kada jam'iyyar APC, ita ta kawo mana duk bala'in da muke da shi a ƙasar nan.
Wannan bugar ƙirji na cire tallafin man fetur da Alhaji Atiku Abubakar ke yi ka iya zama ɗaya daga cikin manyan batutuwa da za a dinga tattaunawa da su a siyasar Najeriya gabanin zaɓen shekara ta 2027.
Amma a martanin da ta mayarwa Atiku Abubakar ɗin, jam'iyyar APC wadda ta yi watsi da ikirarin na Wazirin Adamawa, kamar yadda daraktan yaɗa labaranta Malam Bala Ibrahim ke shaidawa kowanne gauta, na cewar ɓangaren shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya cire tallafin man fetur ɗin ne da kyakkyawar manufar taimakawa ci gaban Najeriya. Inda ya ƙara da cewa cire tallafin na man fetur ya kasance wani babban abu da nauyinsa yake ɗoruwa akan tattalin arzikin ƙasar.
Ya yi mulkin nan a baya kuma ya yi takara a wata jam'iyya da jam'iyyar mu ta APC muka kada su. Don haka ba abin mamaki ba ne idan yana suka game da abubuwan da jam'iyyar APC ke mulki, saboda kila raɗaɗin shan kaye ne da kuma rashin samun nasara akan jam'iyyar APC. Dama ba ma tunani ko ba ma sa ran cewa zai tafa mana ko yaba mana ko jinjinawa abin da jam'iyyar mu take yi. A'a, kullum suka ɗan adawa zai yi domin so yake ƙwallon ya faɗi ya ɗauka. Wannan ba wani abu bane sabo, ba kuma wani abu bane da zai sa 'yan Najeriya su juya jam'iyyar mu baya.
Amma batun da yake yi shine ya yi batun yadda aka ga an yi taron dangi wai a jihar Osun akan zaɓe, ya ce duk da jam'iyyarsa bata samu nasara ba, amma ya ji daɗi da aka ce jam'iyyar APC ta rasa, da batun da yake cewa batun janye tallafin man fetur bai ga amfaninsa ba.
Kaga a jihar Osun ɗin inda aka yi zaɓe, jam'iyyar Accord Party ta samu nasara, jam'iyyar APC ita ce ta zo ta biyu. Kuma dama jam'iyyar APC ba ita ce take mulki ba. Ƙoƙari ta yi ta karɓi mulkin a hannun jam'iyyar Accord Party. To, amma hakan bai samu ba. To, amma a duba a ga me bambancin ƙuri'u tsakanin wacce ta yi nasara da jam'iyyar mu wacce ta zo ta biyu. A duba kuma a ga me bambancin ƙuri'u tsakanin wacce ta yi nasara da jam'iyyar shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wacce ta zo ina jin ma ta 18 ne, ba ma ta uku ta zo ba. Abin da za a duba shine ko kusan kusa ba su zo da APC ba. Saboda haka jam'iyyarsu ba abokiyar tankawa ba ce a wajen abubuwan da ke faruwa idan dai ana maganar mulki da kuma goyon bayan jama'a. APC a gaba take da su.
Wannan sabuwar dambarwa da take neman ɓallewa tsakanin jam'iyyar APC da Malam Bala Ibrahim ke zaman daraktan ta ka iya zama wani abu na gaba-gaba cikin manyan makaman siyasar shekara ta 2027. Sai dai a gefe guda sauran jam'iyyu na ci gaba da shirin karɓe mulkin daga hannun jam'iyyar tasu, kamar yadda muka jiyo ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha ƙaramar hukumar Minjibir, wato Honorable Nasir Garba Kunya, ke kallon kuskure babba da 'yan Najeriya za su ƙara yi shine nuna goyon bayansu da wata jam'iyyar da ba jam'iyyar ta NDC ba.
Kaga ya zama wajibi mutane su karatun ta nutsu, domin babu wanda zai iya canja musu abu sai su sun canja da kansu. Wannan shine ƙwarin gwiwa muke da kyakkyawan zato gwamnatin nan tun daga sama har zuwa ƙasa, in Allah yadda mutanen Najeriya yanda suke jin waɗannan raɗaɗi za su canja. Kuma ko wannan gwamnatin ma Allah ne ya kafa ta, mu muka kafa ta. Kuma Allah cikin hikimarsa, duk da shi mai girma gwamna mai ci ya yi azarbabi domin ya ɗauki nasarar da aka samu a tsarin Kwankwasiya ya kai ta cikin jam'iyyar APC. To duk da haka akwai tsare-tsare masu ɗimbin yawa da muke ganin sha Allahu yadda muka ci zaɓe 2023 haka za mu ci zaɓe 2027 da yadda Allah. Ne ƙwarin gwiwa ta al'umma da goyon bayan al'umma shine ƙwarin gwiwa, kuma muna tawassali da ayyukanmu na alkhairi da muka yi a gwamnatinmu ta baya.
Idan aka kalli halin da ake ciki, musamman siyasar wannan lokaci da al'umma suke wash-wash, akan ce shugabanni bawan talaka, amma yanzu kamar talakan su ne bawan shugabannin. Shin kai a matsayinka na ɗan siyasa kuma ɗan ƙasa, ya kake kallon wannan al'amari?
To ai wannan shine abin da zai bamu dama da kafa gwamnatin a 2027. Dalili kuwa, wato tsari na Kwankwasiya ideology, domin shine talaka suke amfana, kuma talaka suke amfana tsarin Kwankwasiya. In ka duba da irin abubuwan da mai girma jagora yayi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yayi a jihar Kano, shi muke fatan in Allah ya bada nasara a yi irinsa a Najeriya, wanda talaka za su tabbatar yanda Kano ta ci gajiya, to Najeriya ma za ta je in Allah ya yarda.
Da wannan ikirari da Honorable Nasiru Garba Kunya, ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha ƙaramar hukumar Minjibir, ke yi na fatan karɓe damar daga hannun jam'iyyar APC mai mulki.
Ita ma ta ci gaba da shirin tunkarar zaɓen shekarar ta 2027 da muka jiyo wata ziyara da ƙungiyar Tinubu Abba Garo Youth Political Vanguard ta kai wa tsohon kwamishina Ibrahim Ali Namadi. Har ma yayin wannan ziyarar muka jiyo shi na bayyana cewar sun shirya tsaf domin ƙoƙarin ganin haɗa kan magoya bayan jam'iyyar tasu domin samun nasarar sabazarce ga 'yan takararsu da aka tsayar.
To dama dai a cikin, saboda haka sai dai mu ƙara jaddadawa cewa mun karɓi kawo mun mu tabbatar da cewa an samu nasarar abubuwan da za ku yi, wanda wannan aiki dama aikin da za mu yi ne kuma da mutane za mu yi, amma har kuka yi hoɓɓasa kuka fara yi. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano da shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola, wadda da yadda Allah muna sa rai kafin ƙarfe 12 rana magana ofis dama dan al'umma muka yi shi, za mu haɗa ku da yadda za ku samu access da wurin duk lokacin da kuke so ku je ku yi taro.
Tsohon kwamishina a gwamnatin Injiniya Abba Kabir, Honorable Ibrahim Ali Namadi, na furta hakan ne yayin da muka jiyo shugaban karamar hukumar tasa ta Dala, Honorable Suraja Ibrahim Imam, da shi ma ke shaida cewar karɓar umarnin gwamna Abba Kabir Yusuf na tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin ya yi nasara ita suka sanya a gabansu.
Cewar duk wanda yake cikin gwamnati wajibi ya tallata shugaban ƙasa, sunnar siyasa ce. Duk wanda aka tsayar maka a jam'iyyarka to shine naka. Jam'iyya za ka yi, kai ɗan jam'iyya, kuma mutum za ka zaɓe shi a matsayin wanda aka ajiye ma. Kai ma wata ran kai za a ajiye, kuma haka za a ce a rufe ido kai ma a yi ka. Kamar ni yanzu a ƙaramar hukumar Dala zan zaɓi Lawan Usaini a matsayin ɗan majalisar jiha, in zaɓi Ali Madaki a matsayin ɗan majalisar tarayya, zaɓi Malam Ibrahim Shekarau a matsayin sanatan Kano ta tsakiya, zaɓi Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda karo na biyu, sannan kuma ne shakundum Mr. Bola Ahmed Tinubu, ni kuma zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa karo na biyu. Haka zan yi, kuma haka nake fatan wanda yake tare da ni ya yi.
Ina ganin kamar yanayin yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki Arewa ya maida ita kamar saniyar ware ne yasa 'yan siyasar suke jin tsoron tallata shi, duba da kar al'umma su haɗa su sai musu kuɗin goro wajen rafka su da ƙasa.
Buhari wacce kulawar ya baka? Mantawa aka yi kwanan nan aka yi Buhari, amma da aka zo a rufe ido aka ce a sake bashi dama ya maimaita domin zai gyara.
Shugaban karamar hukumar Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam, ɗan jam'iyyar APC. Da sai dai duk da wancan umarni da ke bayyana cewar sun karɓa daga gurin gwamnan na jihar Kano, bai hana wasu daga cikin masu hamayya da jam'iyyar tasu ba, irin su Honorable Kabiru Abbas Gaya, ɗan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, da ke zuwa da wani sabon albishir na ƙoƙarin haɗewar da jam'iyyun hamayya ke shirin yi domin kawar da gwamnatin ta jagaban.
A ce irin arziki na Najeriya na man fetur da muke da shi, mu ne na bakwai a duniya. Ana sai da mai ₦1,350 lita guda ɗaya, wanda ya janyo talauci da fatara da rashin kasuwanci da rashin zumunci. Abubuwa burjik sun faru saboda man fetur da mahukuntan Najeriya suka ƙaga wa 'yan Najeriya, wanda ba wai daga Allah ba ne wannan, ƙirƙirarsa aka yi. Domin duk inda aka ce ba daga Allah ba ne, Allah ya bayar, hanawa akai. Yanzu a ce ka bi titunan da ka sani dukkan Najeriya, ka ga yadda rashin abin hawa ya yi yawa. Dalili tafiye-tafiye, kasuwanci da sauransu ba zai yiwu ba. Me dalili? Saboda man nan tsadar da ya yi, 'yan Najeriya ba za su iya rayuwa ba. Don haka wannan ya zama wa 'yan Najeriya kamfen wanda su da kansu sun san jam'iyyun da za su zaɓa a fitar da su daga cikin ƙangin da suke ciki. Yanzu dibi titin tsakanin Kaduna da Abuja, halin da 'yan Najeriya suka shiga, sai a yi awa nawa ba a wuce ba. Su 'yan ƙasar duk sun sani mai an ƙaga wa jama'a, maimakon a sako da shi a yi rayuwa. Yanzu masu motoci a ƙasar nan sun ajiye, sun koma hawa motocin haya da rufin asirinsu. Masu siyayya kayayyaki wanda za su taho da kansu daga jiha zuwa jiha su sai kaya su koma sun daina. Talauci ya baibaye ƙasa. To da haka za a zaɓi wannan jam'iyya mai mulki da ake. Don haka 'yan Najeriya ba sai an musu kamfen ba.
Da wannan ikirari da sakataren gudanarwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Kabiru Abbas Gaya, ke fatan ganin sun sallami jam'iyyar APC daga mulki, hakan ta sanya muka jiyo Aminu Gurgu mai fulo, guda daga cikin 'ya'yanta da suke kare manufofinta a kafafen yada labarai, Na shigowa da wani ƙoƙansa na tallan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da jan hankalin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf gami da gyaran fitilun kan hanya waɗanda suka tsaya cak da aiki.
Mai girma Balaraban gwamna, mafi yawancin fitilun nan na tsakiyar titi, ka san damuna ce, iska ta cire kunnuwa, mafi yawancin su ba sa ci. Kawo mana ɗauki, mai girma Balaraban gwamna, kafin za a shiga. Mai girma Balaraban gwamna, yau bisa soyayya ta mai girma shugaban ƙasa da yake an ma kuɗaɗe, mun gani mun shaida, ba gara ba tsago. Yau ayyukan nan da kake ka cimma sama da 867. Mai girma Balaraban gwamna, muna godiya. Mai girma Balaraban gwamna, akwai 'yan kwangila musamman masu cewa a makarantu diwon su mutuwa suke, ga bala'in bashi. Duk da ba kai ka zo man ba, lataya aka baka. Mafi yawancin bashin nan na gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ne. In ka biya su, su gode ma, su gode wa Ganduje. Mafi yawancin su intelligence faɗi na sun shaida mu mutuwa suke. Akwai shi kansa a da'u Tudun Wada, akwai Alhaji Lawan Kanwa, akwai Hajiya Maryam Bashir, wadda intelligence faɗi na sun shaida mu cewar bala'in bashi ne da tashin hankali da hawan jini. Cewar ina tabbatar maka in ka ba su wannan kuɗaɗe, mai girma gwamna, ba a ba su sabon ayyuka na ciyarwa a makarantu, kuma ba a ba su ayyukansu ba, amma ba za su ɗora maka laifi ba. Ka taimake su domin su taimake mu, domin zaɓe ya zo. Sun ce ya Ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu.
Da yake Aminu Gurgu Mai Fulo ya shigo da munan jihar Kano, bari mu saurari shugaban ƙungiyar APC Abba Gida Gida Media Forum na jihar, Nura Bakonkwashe, da ke cewar gwamnan Kano Abba ya fitar da al'ummar jihar daga kunya ta kowace fuska.
Ya raba gida, ya raba motoci, ya raba babura, ya raba ofa, ya yi abubuwa birjik. Yanzu kuma ya raba filaye ga al'ummar jihar Kano. Kuma waɗannan filaye filaye ne masu kima, masu darajar gaske. Saboda haka jihar Kano muna farin ciki, muna alfahari da samun mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma muna masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya maimaita masa gwamnatinsa cikin sauƙi da amincin Allah. Domin jihar Kano ba za ta yi sake ba. Mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Za mu nuna wa duniya cewa muna da kishi, muna ƙaunar gwamnanmu, kuma za mu tsaya a bakin akwatu sai mun tabbatar da nasarar mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Murtala Galadima Garo. Ba don komai ba saboda alkhairai waɗanda dimokuraɗiyya ta haifar mana a mulkin mai girma gwamnan jihar Kano ya fi a ƙirga. Yau ka kalli jihar Kano da daddare, ka kalle ta da safe, ka kalle ta da rana, za ka san cewa an samu shugaba mai kishi mai kuma san al'ummar jihar Kano. Ka kalli gadojin da ake wa jihar Kano waɗanda duk Afirka ba gada mai kyan wannan gadoji da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yake.
Ba wai iya shugaban ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ta nan jihar Kano Nura Bakonkwashe ne ke zuwa da irin wannan ra'ayi ba. Shi ma Alhaji Zirkibula Alasan Umar, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu da ke unguwar Dakata, nuna goyon bayansa yake yi ga gwamnatin ta jihar Kano tare da neman sakar musu kuɗin da ta yi musu alkawari na tallafin gobara da suka yi.
Zo ne akan yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya taimaka wajen ɓangaren gobara da muka samu ibtila'i, ya jajanta mana market da ke Dakata Small Scale Industry, kuma ya mana alkawarin naira miliyan 100, wanda kusan shekara 2 kenan. Mai girma gwamna, a wannan lokaci muke samun labari daga wajen shugaba wanda ka sa mana shi, wanda shine DG Kasmidan mai taimaka ma ɓangaren masana'antu Nasir Mansur, wanda muka ji labarin cewa approval ya fito na waɗannan kuɗi da kai alkawari. Mai girma gwamna, muna so dan Allah dan Annabi a taimaka mana tunda kuɗin nan ya fito, ya zamanto sun zo wajen mu a gaggauce, saboda duk an sayar da injinan ma da suka ƙone, raguwan ma an yanyanka an siyar da su, wanda yanzu gaba ɗaya wajen ba a komai, wajen ya zama kamar bola a wajen. Mai girma gwamna, bayan nan muna roƙo dan Allah dan Annabi da a taimaka mana da hanya. Mun ga an yi hanya tun daga Abuja yan Dusa ta wuce har kwanar Dakata, akwai hanya da ta taso tun daga Bela za ta ƙaraso nan bus stop. Mai girma gwamna, muna roƙo dan Allah dan Annabi, akwai tsamiyar gare wanda ta shiga ta buce ta tafi har Rummawa, wanda kuma daga baya ta biyo ta dawo ta biyo ta gidan Abdul Alhaji Abdulaziz Lagus ta haɗe da makabartan Sauna. Mai girma gwamna, a taimaka mana, saboda in aka yi damuna wallahi hanyar nan material ana ji ana gani sai dai a bata a bakin hanya, ba za ta sarrafa balantana a samar da aikin yi a wajen.
Da wannan gaisuwa da roƙon iri da Alhaji Zirkibulu Alasan Umar, shugaban masu ƙananan sana'o'i da ke unguwar Dakata, shi ma mun jiyo shugaban masu magana a rediyo na gidan siyasar Sanata Barau Jibrin, wato Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ke bayyana cewa tun da jihar Kano take bata taɓa samun gwamna kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
La'akari da wasu hujjojinsa da yake zayyanowa.
Ya zo da salo iri-iri waɗanda ya bambanta da gwamnonin baya. Na farko, yana da tausayi. Na biyu, yana da ƙoƙarin yin ayyukan da al'umma za su gani kuma al'umma su amfana. Na uku, mai girma gwamna mutum ne wanda yake ƙoƙarin mutane da suka wahalta wa gwamnati su amfani gwamnati. Misali, kwana-kwanan nan mai girma gwamna ya yi rabon fulotai, aƙalla ya raba fuloti ga matasa maza da mata sama da 3,000 a jihar Kano. Mai girma gwamna ya raba ababen hawa wanda matasa za su hau su je makarantu, kamar mashina da sauransu, sama da ƙwaya 5,000 a jihar Kano. Na ina gaya maka romo irin wanda mutane suke amfana, wanda idan ka fita kan titunan mu za ga tituna daban-daban, guri-guri, layi-layi, za ga an yi kwalabatai, za ga an ka ayyuka manya-manyan gadoji. Ma'aikata da suke aiki na gwamnati, yau sharaban ka ji ma'aikaci yana kukan cewa bai ga albashinsa ba, ko ba a sa masa albashi ba, ko a yi kaza. Wannan dalilin yasa muke tawassuli, muke ganin cewa babu wani ɗan takara a jihar Kano na gwamna, in banda ma ganganci da son shiga tarihin waɗanda suka tsaya takarar gwamna suka faɗi, ba gangancin da zai sa mutum ya tsaya da mai girma gwamna.
Adamu Abdullahi Karkasara, guda daga cikin jagororin masu magana a kafafen yada labarai a nan jihar Kano, na wannan yabon ne yayin da muka jiyo shi ma takwaransa Musa Sale ɗan Zaria ke yabawa da salon irin ayyukan da hadiman gwamnatin ta Kano suke yi, musamman ma shugaban hukumar Karota da yake gudanar da aikinsa bisa tsari.
Duba da yanayin wasu abubuwa da suke nema su bujiro, da sai muke ganin kaman in kana so yau ka zama Injiniya Faisal a mazaunin ka na gogagge ko mu'amala, to na farko dai ka yi karatu na zamani da na addini, sannan ka iya jajircewa wajen kasancewar ka zama mutum wanda ka san darajar mutane. Sannan abu na biyu kuma ka zama gogagge, wanda Injiniya Faisal Mahmud Kabir a matsayin MD na Karota mutum ne wanda na farko ya yi sakatare su biyu na karamar hukuma, ya zo yi kantoma. Gogewarsa da jajircewar ta sa duk abin da ya zama nan gaba muna masa fatan fiye da abin da yake ciki. Sannan in wani zai zo yana zance, to na farko dai ka ɗauke shi a mazauni na ilimi, shin me yake so zai faɗa wanda ilimi zai karɓa? In ka zo ka ce wai hukumar Karota tana da POS a hannu, to POS ɗin wani iri? Sannan me lamban POS ɗin? Sannan ina ne source ɗin PS ɗin? To na farko dai shi POS wani abu ne wanda aka samu tun lokacin da aka samu ƙarancin kuɗi a hannu, cashless. Gwamnatin tarayya ta yi tsarin ta, kuma gwamnatin jihar Kano ta bijiro da abin da suke ganin cewa shine daidai wanda yake tafiya da asusun gwamnati. To ka ko za ka kalubalanci ko kana so ka faɗo ta magana akan POS ko ka ɓata hukumar Karota, to ka bincika ka ji ina source ɗin abin yake. Wannan shi nuna cewa mutum duk da zai wannan magana, na farko dai ko wanda ya aiko shi bai faɗa mashi ainihin ma ilimin yadda hukumar Karota take ba da yadda take gudanarwa. Kuma a wannan gaban wajibi da kai wa Injiniya Faisal Mahmud, daga zuwan sa Karota ta samu tsafta, aka samu abubuwa na gogewa da morewa da jin kai da tausayi da gaskiya. Wannan ta sa hukumar Karota har a cikin sa ana iya samun mutanen da za a bujiro da abin da za a cutar da al'umma, hankalin su ya kai su tsage su dakalar da shi, har ma a nemi a ba su cin hanci kuma su ki karɓa.
Musa Sale ɗan Zaria da wannan jan hankalin ne yayin da za mu leƙa yankunan ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir. Yayin wata ziyara da shugaban ƙungiyar magoya bayan Sardaunan Kano, wato Kabiru BBC Dala, wanda ke bayyana cikakken goyon bayan magoya bayansa na jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Ne muku godiya ƙwarai, mai girma ɗan takararmu na majalisar tarayya Honorable AA Minjibir, wanda a wannan area na yi masa alkawarin cewa kamar yadda zan wa mai girma Sardaunan Kano hidima, haka shi ma zan masa hidima, domin mutum ne nagari. Duk damar da Allah yake bashi yake iyayensa wajen ya ga cewa ya zauna da mutane lafiya kuma an taimaki al'umma. So ina so in tabbatar muku da cewa ku yi aiki da gaske, ba za a ji kunya ba. Mai girma Sardaunan Kano sabon sanata wanda da izinin Allah zai karya camfin Kano ta Tsakiya kamar yadda ya karya camfin maimaita gwamna a Kano. In Allah ya da Sardaunan Kano zai kuma maimaita kujerarsa. Mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf zai kuma maimaita kujerarsa. Mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai kuma cin zaɓensa. Dan majalisar jiha halifan mahaifinsa, da izinin Allah mutanen Ungogo za ku kuma zaɓensa, domin ku mutane ne yan halak. So shi ma wannan bawan Allah ya zo yana iyayensa wajen ganin ya ci gaba da abin da mahaifinsa yake. AA Minjibir nagartaccen mutum ne, mutum ne wanda yake sauraron mutane, mutum ne mara girman kai, mutum ne wanda kullum burinsa ina zai taimaka.
Kabiru BBC Dala na bayyana nagartar ɗan takarar ƙananan hukumomin Ungwaggwa da Minjibir, yayin da shi ma Ɗahir Ahmad Mai Wuddadu ya shigo da irin wancan kiran ga al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko da cewar su mara wa Honorable Yahaya Adamu Garin Alibaya domin samun nasarar kawo musu ayyukan alkhairi, la'akari da irin ƙoƙarin da ya yi a baya.
Domin zaɓin Yahaya Adamu Garin Ali zaɓi ne wanda zai taimaki addinin Musulunci. Zaɓar Honorable Yahaya Adamu Garin Ali zaɓi ne wanda za a kawo al'ummar Wudil da Garko ayyukan da ba su taɓa ganin irinsa ba a wannan ƙananan hukumomi. Domin Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ya daɗe yana da takaici na yadda ake samo ayyuka, amma su yankinsu na Wudil da Garko ana tura 'yan majalisun da ƙoƙari suke kawai su raya kansu ba don su raya al'umma ba. Wannan ce ta sa shi mai girma Yahaya Adamu Garin Ali yake da zil na sanya ga cewar ya samu gwamnatin da za ta iya bashi damar da zai kawo aiki. Na farko, a gabana ni shaida ne, mai girma Yahaya Adamu Garin Ali ya roƙi mai girma gwamna a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje titin su na Garin Ali. A lokacin da aka ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasara a kotu appeal, da muka je yi masa murna tare da Garin Ali, a gabana ya ce baya buƙatar komai sama da a gyara musu titin su na Garin Ali da gadar nan ta Wudil, saboda gada ce da ta daɗe, ya kamata a zamanantar da ita domin al'umma da suke bin wannan gada harkar arziki za ta ƙara yalwatuwa da kuma ci gaba zai sake samuwa a wannan yanki. Wannan ne kishin Adamu Garin Ali. Ƙaramar hukumar Garko sun san lokacin da ya ɗan majalisar jiha, sun ga me ya musu, kuma sun san lokacin da ya yi shugaban ƙaramar hukuma, kuma sun ga irin kaɓakin arziki da babura da taki da abu da ci gaba da aka kawo wannan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da waɗannan kalamai na Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu, mai magana da yawun Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Salisu Baffa, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu ƙarƙashin sanya idanu na Nasir Salisu Zango, sunana Adamu Suleiman Muhammad da na gabatar ke cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.